Wa madhu suwal hadil muqaffa mazallatun wa mainun fa kullul madhi fihi mujamma'a. Har yanzu ina ƙara faɗakar da mu matasa, ina ƙara faɗakar da mu musan abin da muke yi, saboda yanzu kawai mun ma fi yin bilibin da abin da muke ji irin na ƙasa'id haka, muna jin kawai an faɗi kaza kaza kaza, kuma sai mu imani. Inda za mu ɗauka littafi mu je makaranta muna sauraron malamanmu, hanyar magabatan nan yadda suke binta, wallahi wallahi ba za mu sa harshe ba mu zage wani bawan Allah, balantana ma mu ji yadda yake tafiyar da al'umuransa a cikin sha'anin manzon Allah, wajen riko da sunna, wajen tafiya a cikin lillahi billahi. Ka ji mai faɗin wannan maganar fa, wa madhu wal hadil muqaffa mazallatun wa maynun fa kullul madhi fihi mujamma'a. To wannan zaka sa ran tunanin ko ya yabi kanshi, ko kuma a'a yayi umarni da aje a yi wani abin da ba wannan ba. Yaban yana faɗin yaban wani manzan Allah fa, wannan abin bin nan wa mainu mazallatin kaskanci ne ma ka tashi kana yaban wani wanda ba manzan Allah ba. Fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi fa ghairu rasulillahi laysa li ta'lama. Fa wallahi na rantse da Allah, na rantse da Allah, hazzun wani rabo ko da ƙwayan azzara li ghairihi ga wani manzan Allah, ma fil qalbi babu shi cikin zuciyar Shehu Ibrahim. Ai ma fil qalbi ma babu shi fi qalbi a cikin zuciyata. Kai fa gairu rasulullah, ai wani manzan Allah laysa bai ma zamo ba. Ina maka wannan maganar litalama dan ka sani, ban da shi, babu shi. Wa in sa'aluni an mazhabi wa mutayyami jawabi rasulullahi hina ujibu. Inda za a tambaye ni akan mazhabata, a tambaye ni wa nake bi, wa nake ɗimautuwa a cikin soyayyarsa, nake bautuwa a ciki, abinda a amsa ta hina ujibu, yayin da zan amsa zan ce rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah shine wannan dina, ban da shi, ban da waninsa, ban da waninsa. Inda akwai da kun gani, amma babu shi. Ko da yaushe in an tambayi Shehu Ibrahim bai da kowa ban da Annabi Muhammadu, kuma shi yake ƙoƙarin ya ɗora ku akai har yanzu. A yana sakallal hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, ya ku mutane, ku saki wasa, ku saki wasa, ku yi riko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In fa ba haka ba, za ku same ni tsawon zamani ina mai jaddada bara'ata da ku. To wannan za a same shi, za a same shi a cikin hanyar da ba wannan ba? Wallahi babu. Amma yau sai ka ga wani mutum hada magumi yake kila wajen kaza, a kaza kaza, ana cika baki. Ni wallahi da na ga mai irin wannan ganin nake dai yan kwa dai matsa a riƙe littafai, a durƙusa gaban malamai, sa'annan a nemi karatun, kuma a lazimci la ilaha illallah saboda ta goge zuciyar. A nufi Allah, a nufi Allah. Wallahi in aka nufi Allah wannan abubuwan ba za su fita ba. Don da an yi karatun an ga abin da lallai abin da ke tafiya, an ga abin da ake tafiya, wallahi dole kai riko kai koyi da wa'annan bayan Allah. Duk yadda za mu yi, duk yadda za mu yi, ba za mu yi irin su ba. Duk yadda za mu yi, ba za mu yi irin su ba. Babu, ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Irin soyayya su dai cikin manzon Allah, mu ne muradin muke mu koyi da su. Ko da yaushe muradin mu Allah, Allah, alfarman Annabi Muhammadu, alfarman Annabi Muhammadu. Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah kada ka sa mai zalla harshe har mu zo mu zagi wani ko mu wannan. Allah ka sa mu bi bayin Allah sau da kafa, ka sa mu dinga yi wa kowa kallon mutumin kirki, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa kowane bawan Allah ya shirya ya ɗauki hanya daidai ya tafi, kai ya zan shi ma yana mai zagin wannan zagi wannan abin da bai da amfani. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kanta ya haɗu, an tafi waje ɗaya, a tafi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim bai da aikin da ya wuce wannan. Shi ne ka ƙyale manzon Allah na, manzon Allah na, annabi na, annabi na, annabi na, banda wannan al'umman manzon Allah, banda wannan al'umman manzon Allah, banda wannan al'umman manzon Allah.
Wa ta'lamu hal fil khalqi ahana alaihimu madad dahri minni wal ba'idu kama dana. Don Allah, don Allah, don Allah, kun san wani mai tausan bayan Allah iri na kuwa? Kun san wanda ya kai ne tausan su? Tsawon zamani ba ni na nesa kamar na kusa yake gare ni, ɗan ɗan wani kamar ɗana yake. Ko da yaushe ina ƙara jaddada wannan, ko da yaushe in na zo karatu, abinda Shehu Ibrahim yake faɗa, wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahina. Wanda gashi nan muna ganin bayan Allah akwai masu koyi da Shehu Ibrahim, gasu nan muna gani, ba so suke a faɗa ba ko a faɗi sunansu, kuma mu ma ba za mu kama suna ba, amma aiki gashi nan zahiri yana nunawa. Wanda su ko da yaushe damuwarsu al'ummar Annabi Muhammadu, damuwarsu al'ummar Annabi Muhammadu, damuwarsu ya za a yi a ceto al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kansu ba, ba kansu ba, ba kuri da riga ba, ba kuri da naje nan naje nan ba, a'a, aikin tsantsatsa sagwaransa yadda Shehu Ibrahim yake, wallahi muna gani aikin su kawai irin aikin yadda Shehu Ibrahim yake yi muna gani zahiri. Fatan mu kuma Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa, Allah ya taimake mu mu zamo masu koyi da su. Allah ka sanya mu zamo mun amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mun zamo mun amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mun jagorancin zuwa a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aikin Shehu Ibrahim ko da yaushe wallahi bai da wani aiki wanda ya wuce wannan. Saboda haka yake ƙara gaya maka ɗan uwa, kada ka shagaltar da kanka. Ina gaya maka fa wa margusu wal hadil muqaffa mazallatu wa mainun fa kullul madhi fihi mujamma'a. Saboda me? Saboda me zaka je ka wahalar da kanka wata uwar duniya can daban? Ka zo in gaya maka. Na gaya muna a bihi jama'an lawul mafakira ajma'a ga wani. Dan saboda na taɓa jin wani bayani, wai wani kamar yana tunanin cewa a wai ba dan manzon Allah aka samar da aljanna ba, ko ba dan ko ma dai ba za mu shagaltu da wancan ba. Shehu Ibrahim abin da ya ɗora ya muna isharori da irin waɗannan abubuwan, kar ka damu da mutane, kar ka da kai dai abin da ya dame ka ya zo ka tsaya akan wannan abin. Ni wa hal yakshiyan yuhul lada kabidi samanu bahal limagalulil kilabi darira. Shin kaskon rana da yake can ƙololuwar sama, don Allah ko zai ji tsoron haushi da kwikwiyon kare ɗaurarre mara lafiya? Wai kare ne ɗaurarre ɗan kwikwiyo an ɗaure shi, kuma fa mara lafiya ramamme maulana, an ɗaure shi wai da sarƙa an ɗaure shi wai, amma haka yake yana daga kai wai yana yi wa kaskon rana wai haushi ya cizo shi zai. Don Allah wannan rana za ta ji tsoron wannan karen? To haka maƙiya ko da suna yi muku kaza, ku dai abin da za ku shagaltu da su, su ma Allah ya juyo da hankalinsu su zama masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dawo ka dinga karanta musu irin ahwal na manzan Allah. Manzan Allah bai yi kaza ba, ga yadda al'amarin yake. To haka ga shi ma Maulana Shehu Ibrahim abin da ke ƙoƙarin ya nuna maka, abin da yasa nake gaya maka karka je kana yaban wani, aikin banza ne. Shehu Ibrahim ya ce in ka lura fa min judihi dunya wa ukhra wa ilmuhu amadda qilam Allah ba'da allazi wa'a. Ga bayanin nan, fa min judihi dunya, duniya da lahira ma an samar da ita ne daga baiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe dai iyaka alfaharinka da zaka yi sai ka ce a cikin duniya ne, in ka je sai ka ce lahira, in ma ka ɗauki aljanna ita rahama ce, to sai mun baka bayani da hadisin Sayyidina Jabir domin ka fahimci cewa ita ma aljannar a cikin manzon Allah aka samar da ita. Ita ma duniyar da kake kuri kake tunani a cikin manzon Allah aka samar da ita. Hadisin Sayyidina Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma ni yake cewa qultu, nace ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ya Rasulullah, uwata da ubana fansa a gare ka ya ma'aikin Allah. Akabirni an awwal shay'in kadaka Allah ta'ala qabla al-ashiya. Ya Rasulullah, dan ba ni labari akan farkon abin da Allah madaukakin sarki ya fara halitta gabanin ya halicci dukkanin komai. Me manzon Allah ya ce? Ya Jabir, inna Allah ta'ala khalaqa qabla ashiya'i nura nabiyyika. Haƙiƙa Allah madaukin sarki ya halicci hasken annabin ka ne gabanin ya halicci dukkan komai. Fa min nurihi, daga hasken shi ne ma ja'ala zalika nur yaduru bil qudrati haythu sha Allah. Daga hasken ne Allah ya sanya wannan hasken wanda yake kewayawa cikin ƙudurar Ubangiji ta inda Allah ya so. Wannan hasken wanda in ka koma farkon Faidai Ahmadi za a dinga gaya maka shi har Zo dai abin da ya shafi ciki ciki, za ka gane wannan hasken, wanda akwai wani lokaci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambaya mala'ika Jibrilu akan adadin shekarun sa, yace lokacin da dai Allah ya halicce ni, lokacin da Allah madaukin sarki ya halicce ni, ba a halicci sammai ba, ba a halicci kasai ba, amma akwai abin da na nitse da shi, ina ganin wani tauraro da yake fitowa, wani mai haske, idan ya fito baya komawa sai ya shekara 70,000. Har yanzu kar mu manta da wa inna yawmal inda rabbika ka alfi sanatin, kuma kar mu manta da fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana ɗin nan. Irin wayancan kwanakin ba irin na yanzu ba. To in ya fito sai ya shekara 70,000, in ya koma sai ya shekara 70,000. To kamin a halicce shi bai san adadin shekarun da aka yi ba, da aka halicce shi ya fara ganin wannan, kuma da fara ganin shi ya ce na shekara 70,000 kuma ina kallon sa. Manzo Allah ce ana zalikan najm, ni ne wannan tauraron, ni ne wannan tauraron. Walam yakun min zalika lawhun, a wannan lokacin babu lauhun, wala qalamun, babu alƙalami, wala jannatun, babu aljannar da kake alfahari kana buƙata Allah ya saka cikin ta, wala narun, babu wuta, wala malakun, babu mala'iku, wala sama'un, babu sammai, wala ardun, babu kasai, wala shamsun, babu rana, wala qamarun, babu wata, wala jinniyun, babu mutum, wala babu aljani, wala insiyun, babu mutum, babu kowa. Hasken shugaba gatan halitta Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yana nan, yana nan daren daƙam. Lokacin babu kowa, babu komai. An fayyace maka kuma muna kai domin ka gane. In ma kana tunanin wai in ka je kana shiga aljanna, kai ka sherinka, wallahi ka sherinka. In ma kana tunanin wai wani abu da kake gani dan kayan waye waye wannan, wallahi in ba annabi cikin aljanna ba mu buƙatar ta wallahi. Ashe Ibrahim ya riga ya gaya mana walaula tizazun, shi jin daɗin da kake jin ana cewa ma la ainun rad wala uzunun sami'at ɗin nan, to shi din ma walaula tizazun fil jinani bi nuri lama hana nahwal kudd kullu mubassari. Wallahi ba dan jin daɗin da kake jin yana cikin aljannatai, shi ma ba dan da hasken manzon Allah aka samar da shi ba, wallahi duk wani ma'abocin gani, ma'abocin lura, ma'abocin sanin Ubangiji ba zai fatan zama cikin aljannan ba. Falamma arada Allah an yakhluqa al-khalqa, lokacin da Allah madaukakin sarki ya so ya halicci halittai, ya halicci halittu, qasama zalikan nur arba'at ajza'in. Gashi nan za mu bi maka one by one. Wannan hasken na manzon Allah shi ma ɗebowa aka yi, Maulana, ɗebowa aka yi, ba wai an baka shi ba ne gabaki ɗaya, ɗebowa aka yi. Da aka yebo shi,